Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Sai da suka tabbatar da dukkaninsu sun gamsu, sannan suka tashi a tare. Suna rungumar su uku, suna dariya suka yi wanka. Sun sha wasanni suka dawo, kowacce ta shirya. Jamila ta sa wata arniyar shirt. Ba ta da hannu, sannan rabin ƙirjinta duk a waje tare da jeans. Ta yi fakin gashinta, dukkan suna ta "Wow, wow, you look sexy." Jamila na ta jin daɗi ta ce, "Thanks." Mimu ta tafi ta cire bedsheet ɗin, duk ya yamutsa. Ta gyare shi, ita kuwa Jamila ta fita ta yi musu abinci. Amisha kuwa ta bi ta don taya ta. Suka shiga kicin, Jamila ta wanke shinkafa tana so ta yi parboiling. Za ta yi musu fried rice, Amisha ta zo ta amsa. Jamila ta fara gyara cefane. Suka kalli juna suka saki murmushi. Amisha ta ce, "Kina da taste sosai." Jamila ta yi dariya ta ce, "You too." Suna cikin labari Mimu ta shigo, shaf shaf suka gama sanwar. Suka haye dining suna ci. Wannan na ba wannan, wannan na ba wannan har suka gama. Mimi ta kunna turaren wuta tana ma Jamila ƙorafi. "Gaskiya daughter, ki kula da gidan nan sosai. Da an shigo a gane amarya ce." Jamila dariya kawai take. Suka gama abin da suke suka tafi. Suna tafiya ta koma bedroom. Ta yi tsaye tana kallon bed ɗin da few minutes suna kai suna enjoying life. Tana missing ɗin su Momsi da Amisha. Nan gaba kaɗan za mu ji wace ce ita Amisha. Ƙarfe 3 saura Khalil ya dawo, jin gidan na ta ƙamshi, gashi a gyare ya bashi mamaki. Ya kalli dining ya ga kuloli, ya nufi ɗakin Jamila. Yana shiga ta taso ta rungume shi tana farin ciki, ta yi masa wani beautiful kiss. Ta ce, "Welcome back, my hubby." Sokototo yayi yana kallon ta. Ta raba jikinta da nashi tana mai makirin kallo ta ce, "Mu je ka ci abinci." Ta kama hannun shi suka nufi dining, ta zauna da shi yana ta binta da kallon mamaki da sha'awa. Ta zuba abincin ta jawo kujera gab da shi ta ɗebo ta kai bakin shi. Ƙamshin abincin ne ya sa ya buɗe baki. Ta zuba mai tana ta murmushin jan hankali ta ce, "Duk ka fara ramewa, ka riƙa kula min da kanka please." Murya very cool ya ce, "Jamila, sai yaushe za ki riƙa kulawa da ni da kuma gidan nan?" Ta ce, "From now. Na samu sauƙi ai na warware." Ya ce, "Kina nufin za mu rinƙa kwana tare?" Ta ɗaga kai tana murmushi because za ta daina sex chat yanzu. Ta samu ƙarin ƙawa. In ba Mimi sai ta kira Amisha, ta lura tana da jaraba kamar Mimi a gari. Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "What about haƙƙina?" Ta ce, "Kar ka samu damuwa, komai da kake so za ka samu." Tana bin umarnin Mimi. Ya sauke ajiyar zuciya ya lumshe ido ya buɗe yana kallon ta ya ce, "I'm okay, mu je ciki." Ta yi ƙaramin murmushi because ba ta ko jin desire yanzu ta ce, "Ka ƙara ci please." Ya ce, "No, mu je, kin san 2 days ɗin nan yadda nake kwana cikin ƙunci kuwa." Ya tashi ya ɗauke ta har ɗakin shi, kan bed ya tsaya ya cire kaya ya haye yana ƙara binta da kallo. Bai fi mintuna 10 ba ya samu nutsuwa ya koma gefe ya kwanta. Yana kallon fuskarta idonta lumshe tana jin matuƙar desire don kamar ya tado mata ita ne, a haka bacci ya ɗauke shi. Yanayin saukar numfashin shi ya sa ta gane ya yi bacci. Ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka. Ta maida kayanta ta koma ɗakinta ta sha pills ɗin hana ɗaukar ciki. Ta sha ƙwayoyinta. Ta ɓingire bacci a kan bed. Ɓangaren gidan Fahad, Aisha na tashi bacci ta yi wanka ta sauya kaya ta zauna jiran dawowar mijinta. Fasilat ko kwanciya da take, tunanin duniya ya cika mata brain, ga nata ga na Zainab. Ƙarfe 3:30 Fahad ya dawo gida bayan ya biya ya siyo musu abinci. Dan ya tabbatar Fasilat ba za ta yi musu girki ba. Ɗakin Aisha ya fara shiga, fuskar shi ba fara'a, yana shiga ta saki murmushi. Ta ce, "Sannu da zuwa." Ya yi ƙaramin murmushi ya ƙaraso ya zauna. Yana ƙare mata kallo ya ce, "Ya jikinki?" Ta ce, "Da sauƙi sosai." Ya ce, "Kina jin yunwa ko? I'm sorry, mu je na zuba miki abinci kafin na watsa ruwa." Ta girgiza kai ta ce, "Ba na ji, ka yi wankan sannan." Ya tashi ya fita ya nufi ɗakin shi. A gaggauce ya wanka ya fito da dogon wando da armless riga. Aisha kawai ya yi wa magana. Ta zo dining ya serving ɗinsu suka fara cin abincinsu su kaɗai. Sabir kuwa yana tada kalmomin da zai faɗa wa Zainab don ya kare kanshi. Ya koma gida. Yana shiga falo ya samu an ɗebe window ba ta nan. Ya wurgar da briefcase ya fito yana ƙwalawa mai gadi kira. "Haruna, Haruna." Mai gadi ya fito da sauri a fusace ya ce, "Waye ya shigo gidan nan bana nan?
Waye kuma ya ɓalle min window kana ciki? Inkul ya ce Hajiya ce ba ta da lafiya. Hajiya ce ba ta da lafiya shine ta kira friend ɗinta. Ta sa ni na cire tagar ta kama ta suka fita. Ran shi a ɓace ya ce wace ce ƙawarta? Ya take? Ya ce fara doguwa ba sosai ba mai ɗan jiki. Sabir ya ce Fasilat. Ya ja tsaki da sauri ya juya ya shiga mota ya nufi gidan Fahad. Suna tsakar cin abinci suka ji knocking. Fahad ya tashi ya je ya buɗe. Ganin Sabir ya sa shi rufe ƙofa yana mamaki ya ce lafiya dai? Ba yanzu muka rabu ba? A hasale Sabir ya ce, na zo ne in ga matarka. Fasilat ta je har gida ta ɗauki Zainab. Ina so na san ina ta kai min mata. Fahad ya yamutsa fuska jin wani zance yana ƙara jin haushin Fasilat akan baya sai da ya samu sauƙi a zuciyarsa sanin inda ta je. Ya ce ka yi haƙuri ka kira Zainab ɗin, Fasilat na ciki amma ban da matarka. A hasale ya ce ita za ta faɗa min ina ta kai ta sannan akan wani dalili za ta shiga gidana ta fiddo min mata. Fahad ya ce wait jira ni. Sabir ya ce ka bari na mata warning. Ka bari na mata warning. I don't like such thing. Fahad ya harare shi ya ce na ce ka jira ko? Yana mai kallon bai da hankali da yake so ya bari ya ga Fasilat. Ya koma ciki da sauri ya haye sama, Aisha ta bi shi da kallo. Ganin yadda yake sauri fuska ɗaure ta taɓe baki. Fahad na zuwa ƙofar ɗakin Fasilat ya fara knocking da sauri da sauri. Ba tare da wani tsoro ba, zuciyarta a dake ta zo ta buɗe mishi ta koma ciki tana tafiya a sannu. Ya bi bayanta da kallon takaici. Har ta je ta zauna a faɗace cewa ya baki izinin fita da har za ki je gidan mutane ki ɗauko masa mata. Ta yi kamar bata ji ba a hasale ce Fasilat waye ya ce ki je gidan Sabir kuma ina kika kai masa mata? Ta kalle shi na second da murmushi a fuskarta ta ce gida na kai ta tunda baya tsoron Allah bai kamata ta zauna da shi ba. Cikin ɓacin rai da ganin ta raina sa har murmushi take. Wali yana mata faɗa ya ce ke tsoron Allah kike da zaki kwashi ƙafa ki fita ba da izinin mijinki ba. Fasila ta sake murmushi ta ce saboda ban sani ba ko nawa mijin shi ma baya tsoron Allah. Ya cije lips yana kallon ta ran shi a matuƙar ɓace idanun shi jawur ya ce Fasilat me yasa kike haka ne? Me yasa kike son yin duk abin da zai ɓata min rai? Me yasa kike so ki raba ni da nutsuwata? Ya jero mata tambayoyi a jere, ta yi shiru, murmushin fuskarta duk ya ɓace. Ya ce, gaba ɗaya kina so ki rikita min tunani. Me na miki ne a rayuwa? Ya dafe kai. Fasila ta taɓe baki ta kalle shi wai har tambaya yake me ya mata. Ya ɗauki hannu a kai ya ce, "Okay na ji, ko me yake yi min ni ne nake son ki. Ni na auro ki amma please ki daina sa mutane a ciki. Ba ruwanki da harkar Aisha bare kuma rayuwar gidan wani." A can yana ta huci. Fasilat ta ce, Allah ya huci zuciyarka. Ta mai da hankalinta kan wayarta ba tare da ya ji daɗi ba yana ganin hakan ma wani raini ne ya ce ina Zainab? Fasilat ta ce tana gidansu yanzu haka. Ya ja tsaki yana jin takaici ya ce for God's sake ina ruwanki da rayuwar aurensu me naki a ciki? Fasilat ta buɗe baki tana kallon shi yana yin shiru ta ce ni kwa nake da ruwa. Zainab close friend ita ce idan tana cikin matsala ina jin kamar ni ce a ciki. Ya ce to ina ruwanki da kai ta gida? Gashi ya zo yana ta faɗa. Basira ta ce idan shi sarkin marasa imani yana waje bari na je na same shi in ji ko bari in je in same shi in ji ko sato ta ne da zai zo yana borin kunya. Ta yunkura za ta tashi ya mata wani kallo a tsawace ya ce da Allah koma ki zauna malama. Fasila ta koma ta zauna ta ce matsalar ku a fuska kamar na Allah a baɗini kuma sai addu'a. Fahad ya ƙara kallonta muryarsa a sanye ya ce thank you queen. Thanks for everything. Thanks. Ya juya ya fita. Ta yi murmushi ta ce godiya yake min after all. Wa ya ja? Kana sharara min mari gaban yarinya har ta raina ni? Dole ka fahimci zafin raini. Yana fita ya tsaya bakin ƙofar ɗakinta ya kwantar da kai a jiki. Yana jin matsanancin ciwo a zuciyar shi. Ya tsaya ya ɗan saisaita kanshi ya sauka ƙasa har Aisha ta tashi daga cin abincin. Tana falo zaune. Ya gifta ta ya wuce ba tare da ko ya kalle ta ba, ya fita wurin Sabir. Sabir yana ta kai kawo ya maido hankali wurin shi. Fuskar Fahad jawur ya ce tana gidansu, ka same ta a can. Ran Sabir a ɓace ya ce wallahi ka jawo matarka kunne. Kar na ƙara ganin ta a gida na bare har ta fiddo min mata daga cikin gida. Ya ja tsaki ya wuce ya shiga mota ya nufi gidansu Zainab. Zuciyar shi na matsanancin harbawa.
Fahad ko bayan shi ya bi da kallo, jikin shi a sanyaye. Zuciyar shi na tsananin ciwo, ya dawo ciki ya wuce Aisha ya shiga ɗakin shi. Ya kwanta a kan bed ya dafe zuciyar shi, idanun shi sama. Yana kallon POP ɗin ɗakin yake tunani. Tunani yake tun daga tasowar shi zuwa girman shi bai taɓa samun wanda ya raina sa ba ko kaɗan. Ko cikin friend bai samu raini ba. Gaba ɗaya rayuwar shi yana yin ta ne a tsare a natse, amma yanzu gashi matar shi ta raina shi. An tana so ta ja mutane ma su rinƙa raina shi. Yana tsoron kar ta koya wa Aisha irin halinta. Yana ta tunani ya tuno haɗuwarsu da ita. Yanda ya ji ta mishi time guda, yanda ta riƙa nuna mai so da kulawa da yanda son ta yi mishi saurin damƙa. Amma yanzu komai ya sauya. Shi sam baya son matsala a rayuwar shi, shi yasa ya tsara yadda zai yi rayuwar shi. Amma lokaci ɗaya komai ya rikice. Ya juya daga time ɗin da Mommy ta kawo Aisha. Ya tuno time ɗin da yake Mommy alkawarin zai taking good care of Aisha fiye da kanshi. Zuciyar shi ta karye ta ƙara ƙuntacewa, sai dai ya ji hawaye a kuncin shi. Bai san yaushe ma suka fara zuba ba. Bai iya tsayar da su ba saboda zubar su na rage masa zafin da zuciyarsa ke yi. Sam ya kasa tuno last maganganun Fasilat. He don't want hate her saboda maganganun sun dakar masa zuciya. More especially tana kiran shi marar tsoron Allah. Ko kaɗan a rayuwar shi bai taɓa experiencing irin wannan ba. Ya rintse ido yana forcing kanshi to fall in sleep, amma shiru. A hakan ya ci gaba da kwanciya, zuciyar shi na ci gaba da ciwo. Shi kuwa Sabir yana zuwa ƙofar gidansu Zainab ya faka mota ya kwantar da kai jikin sitiyari. Ya rasa ta ina zai fara. Tabbas yana son Zainab amma kuɗi su ne ya fi so. Yanzu ta ya zai kalle ta? Yanzu me zai gaya mata? Wancan ya ce mistake, wannan kuwa ya zai ce tunda ba so ɗaya ya sa mata pills ɗin ba. Kuma ba zai daina neman kuɗi ba. A ganin shi, ita ma don kuɗin take tare da shi, idan babu ba za ta zauna ba, sai dai zai dai koma wa malam ya mishi sauƙi, ko da da namiji ɗan uwansa ne zai iya, ko matan bariki, ko ya dawo yin yanka, ba dole sai macen auren shi ta sunna ba. Yana ta tunani ya fiddo waya ya dialing number ɗinta, har lokacin ajiyar zuciya take, bata ko ba wa mama labarin me ya faru ba. Ganin kiran shi ya bata mamaki ya kuma ƙona mata rai. Me yake so? Ko so yake sai ta fara kasa zama tukun zai rabu da ita? Saboda ita gani take dama can ɗan iska ne wanda ya daɗe a harkar. Da sauri ta latsa kiran ta kuma kashe wayar gaba ɗaya. Jin an yi disconnecting ya sa ya bi wayar da kallo. Ya sake dialing ya ji switch off. Ya ɓata fuska ya ɗaga wayar kamar zai cilla ta waje, yana a matuƙar hargitse, sai kuma ya fasa ya ajiye ta yana ciccije lips. Yana hana kanshi abin da yake ji kamar ya shiga ciki ya jawo ta. Kada ta faɗa wa kowa sirrinsa a riƙa mai kallon mutumin banza. Duk da ya riga ya san Fasila ta daɗe da sanin sirrin. Ya daɗe a bakin ƙofar gidan ya kasa tafiya, ya fita a motar ya kira wani yaro da zai wuce. Ya ce shiga ciki ka kira mun Zainab. Yaro ya wuce ciki, yana shiga ya ce ana kiran Zainab. Mama ta ce in jiwa, tana mamaki. Ya ce wani ne a waje. Mama ta ce je ka ce ga ta nan zuwa. Ta wuce ɗakin su Zainab, tana shiga ta same ta kwance a kan kafet. Mama ta kira ta, Zainab ina jin ga Sabir can ya zo yana waje, ke kuma kin ki faɗa min me ya faru tsakaninku. Ki je ki shigo da shi. Ta yi wuf ta tashi zaune ta ce mama ku ƙyale shi, wallahi na tsane shi, ba na son shi, ba na son ganin shi. Mama na binta da wani irin kallo ta ce lafiyar ki ƙalau kuwa Zainab? Mijinki ne fa, me ya faru ya miki da kike faɗin haka? Zainab ta yi shiru tana hawaye, ta ina za ta fara faɗa ma mijinta ɗan homo ne, kuma ya riga ya gama ƙwaƙure ta. Mama na ta kallonta ta ce kin yi shiru, bari dai a shigo da shi kar a bar shi a waje, idan ya so zan ji ko meye a bakin shi. Ta juya za ta fita. Zainab ta yi saurin riƙo zaninta tana hawaye, mama ta jiyo tana kallonta. Zainab ta ce, Mama, don Allah ki haƙuri kar ku shigo da shi. Mama ta ce to me? Mama ta ce to me ya maido ki gida a tsawace? Zainab na inda inda tana haɗa maganganu ta ce baya kula da ni, baya bani duk haƙƙin da ake bawa mace. Mama ta yi sakaka tana kallonta ta fara magana, Zainab wane irin haƙƙi ne ke baya baki? Da baki san yadda zaki sauya shi ba. Tana tunanin sex, a ganinta mace za ta iya sauya namiji daga marar son sex zuwa mai so. Zainab ta fara raba ido, san bata so ta tona mai asiri ba, tabbas ya fita ranta. Kuma ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba, amma bata manta irin soyayyar da suka sha a baya ba. Mama ta ce sakani don Allah, an bar mutum a waje yana jira. Zainab ta ce mama Sabir baya sona, wallahi baya sona ko kaɗan.
Mama ta janye zaninta ta ce idan ya shigo kin zo ki yi magana. Tana kuka ta yi saurin cewa mama, Sabir baya tsoron Allah, ɗan iska ne. Wallahi ya daɗe yana bani maganin bacci, yana amfani da ni ta dubura. Ta rufe bakinta tana fashewa da wani sabon kuka. Maganar ta daki heart ɗin mama, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi tsit, komai nata ya kwance. Zainab ta ci gaba da kukanta, ta ƙi koda kallon fuskar mama saboda kunya. Mama ta tsaya ta riyo Sabir da fuskar shi da yanayin bai kama ba. Ta koma kan kujera ta zauna tana ta kallon Zainab. Jikinta a sanye ta ce yi shiru ki daina kuka Zainab, ki faɗa min duk abin da ya faru. Zainab bata kalle ta ba ta ce Sabir ɗan homosexual ne mama. Tun ranar da aka kai ni ya fara min ta ƙarfi, na nuna mai ɓacin raina da ƙin amincewata. Na mishi nasiha ne fushi sai ya nuna min bai san haramun ba ne. Tun daga time ɗin bai ƙara ba, ashe yana samun maganin bacci yana yi idan na yi bacci. Mama jin maganganun take suna sukar brain ɗinta saboda zafinsu. Zainab tana kuka ta ce ya riga ya cuce ni, ya gama cutar da rayuwata. Hawaye suka zubo wa mama na tausayin ‘yarta, ta ce Allah zai saka miki Zainab. Allah baya barin haƙƙin wani akan wani, ki yi shiru ki daina ɓarnar hawayenki. Zainab na kuka ta ce dole na yi kuka. Na ba shi duk yardata da ƙaunata, da wannan ne zai saka min? Mama ta ce jira ni, ta tashi ta fita da sauri tana share hawaye. Zainab ta bi bayanta da kallo, ba ta fatan Sabir ya ko ƙara tako gidansu bare kuma ya shigo har cikin gidan. Mama ta turo yaro ya kira Sabir ciki, shi ko Sabir har ya gaji da jira sanin ba za ta fito ba ya tafi. Yaron ya dawo ya ce ba kowa a ƙofar gidan. Mama ta jinjina kai ta koma gun Zainab tana mata nasiha akan ta yi haƙuri ta kwantar da hankalinta. Domin Allah baya bacci, yana sanar da duk abin da yake faruwa a ko'ina. Sabir koma ya yi gida ya shiga toilet ya yi wanka yana ta tunani da kewar matar shi da ta iya komai take burin faranta mai a kowane lokaci. Duk tunanin shi ya ƙare ne akan Fasila domin zuciyar shi tana bashi ita ta fitar da ita. Ita za ta san yadda za ta yi matar shi ta dawo, sai dai ya kasa gane ta yaya. Har sai da aka gama sallar la'asar sannan Khalil ya farka. Yana jin sauƙin damuwar da yake ciki a baya because Jamila na da baiwa da yawa. Dan dai tana amfani da ita ta inda Allah ya haramta. Amma komai nata yayi kuma tana da ni'ima ta musamman mai gigita hankalin 'yan maza. Ya kalli gefen da Jamila take kwance a da wayan bata nan babu ko kayanta. Ya tashi ya shiga wanka ya dawo ya sauya sutura ya yi sallama sannan ya yi sallah sannan ya nufi ɗakin Jamilar. Yana shiga ya same ta ta baje a kan bed tana bacci. Duk kake jin ta ko saukar numfashi sai can da can ake jin shi. Ya tsaya yana kallon ta da takaici, ko ba a faɗa ba ya san ba ta yi sallah ba. Ya bi ɗakin da kallo because ya daɗe bai samu ya shigo ba, idon shi ya sauka akan dustbin ɗin da ke cikin bedroom ɗin da kwalaben magani har uku a sama. Fuskar shi a yamutse, zuciyar shi na harbawa because ya san dai ba su da yara. Bare ya ga bottles kuma ba mai rashin lafiya cikin su bare. Yana isa gun sai ya ɗauka, ya duƙa ya ɗauko kwalbar. Ya juya ta yana karanta sunanta Benylin Cough Syrup. Ya ɗauko ɗayar ma duk the same name. Ya girgiza kai idanun shi cike da hawaye. Yana jin kamar ya yi kuka. Ya kalli Jamila da ke kan bed tana sharar barci yana jin wani takaici. Ya mai da kallon gun dustbin ɗin again ya fara yamutsarsa. Ya samo wata 'yar frit ɗin kwalba cikin ta fari tas da alamu ko powder ko magani ke ciki before. Ya jefa ta cikin dustbin ɗin ya nufi wardrobe ɗin Jamila ya hangame ta ya fara yamutsar kayan Jamila. Yana watsar da su yana neman kayan mayenta. Ko nisa bai ba ya jawo jakarta ya buɗe ya fara yamutsawa sai ga maganin planning da take sha. Khalil ya ɗago shi sama yana kallon shi sosai, yana cikin wata leda-leda tana ƙyalli. Jiki da zanen mace ba riga jikinta. Hannun shi na ƙyarma. Yana gama gano na planning ne ya zame ya zaman dirshan a ƙasan tiles. Ya fasa kuka mai sauti. Yana jujjuya kanshi zuciyar shi na tsananin ƙuna da nadama ta auren Jamila. Jamila kuwa baccinta kawai take sha hankali kwance. Ya rufe fuska da hannu biyu yana ta kuka, tausayin kanshi yake shi bai taɓa kwatanta irin wannan abubuwan ba. Amma ga shi tare da Jamila duk abin nan har yanzu yana son ta duk da ya rage sosai akan yadda yake mata can baya. Amma har yanzu baya kallon kowace mace sai dai ita da ya fara so da ƙauna. Amma zuciyar shi ta daɗe da yin regretting na saninta a rayuwa, ba ma aurenta ba. Ina amfanin mace da ba ta da tarbiyya?
Daraja da nutsuwa da kamun kai. Ba komai tare da ita sai kyau. Yanzu kuma tana shaye-shaye sannan ba ta son haihuwa da shi. Hankalin shi a matuƙar tashe yake sosai. Lokacin madubinta kwalabai ne birjik a ciki da zai duba. Amma hankalin baya nan, feel na planning ɗin nan sun girgiza tunaninsa. A rikice yana kuka ya haye kan bed wurinta ya ɗago ta yana jijjiga ta yana faɗin, "Why? Why, why Jamila, me yasa ba kya sona? Me yasa ba kya ko son haɗa jini da ni?" Yana jin matuƙar ciwo, lallai Jamila ba ta son shi, shi bai yi hakan ba, sai dai ita. Yana cikin jijjiga ta, "Ki tashi, ki tashi ki faɗa min me yasa kika yaudare ni kika ci amanata?" Jamila kuwa ko ɗaga idanunta ta kasa. Drugs ɗin Amisha sun fi nata ƙarfi amma tana jin daɗin su sosai, suke kai mutum duniyar sama. Jacob ya sake ta ta koma kwance ta ci gaba da baccinta. Ya dafe kai da hannu biyu yana ci gaba da kuka, ya rasa me zai yi ya samu sauƙi ko da kaɗan ne. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.